Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, ka tuna yayin da muka ce maka haƙiƙa Ubangijinka ya kewaye mutane. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, kuma ba mu sanya ganin idon nan naka wanda muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas, face don nuna maka ɗin ya zama jarabawa ce ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, kuma ba mu sanya la'antacciyar bishiyar nan ba wadda aka ambace ta a cikin Alƙur'ani, ita ma sai dai don ta zama jarabawa ga mutane. Wa nukhawwifuhum, Allah ya ce muna tsoratar da mutane, sai dai fama yaziduhum illa tughyanan kabira, ba abin da tsoratarwar ke ƙara musu sai dai kangarewa mai yawa, sai dai kangarewa mai girma. Wannan aya tana da ishkali a wurin waɗansu wajen iya fassara ta. Ku tsaya ku fahimce ta da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa idh qulna laka, kamar yadda muka sha faɗa, wa idh bi ma'ana wazkur hina ko wazkur idh, wannan idh ɗin mabniyun ne amma fi mahalli nasbil maf'ul. Ka tuna lokacin da muka maka wahayi muka ce da kai, inna rabbaka ahata bin nas, hakika Ubangijinka ya fi ƙarfin kowa don yana kewaye da mutane, ba inda mutane za su iya gudu, kuma mutane ba su da kataɓus da za su iya komi sai abin da shi ya ga dama. Shi ne ma'anar inna rabbaka ahata bin nas. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak. Ar-ru'ya a nan a larabci ana zuwa da ar-ru'ya ya zama mafarki. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya. Wannan mafarki ne. Ar-ru'ya kuma yana zuwa a matsayin masdar na ra'a bi ainihi ru'yatan wa ru'ya, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Don haka yana iya zama ganin abu a cikin mafarki, yana iya zama ganin abu kiri da musu, shi ma sai a ce ru'ya. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara nan wurin sai ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, ay wa ma ja'alna ma ra'aitahu bi ainayka iyanan, abinda muka nuna maka ka gani da idonka kiri da muzun nan ba mu sanya shi a matsayin komi ba illa fitnatan linnas, sai dai saboda ya zama jarabawa ga mutane, bi ma'ana illa ibtila'an wa ikhtibaran wa imtihanan linnas. Faman sha'a faman wuffiqa lisawabi amana biha wa saddaq, wa man lam yuwaffaq kadhabaha wa kafara. Wanda ya dace ya ci jarabawar sai ya gaskata labarin abin da muka nuna maka, wanda kuma bai dace ba sai ya ce ƙarya ce, saboda dama mun nuna maka ne don mu jarraba mutane mu ga wa zai yarda. To menene aka nuna masa? Galibin malamai cikin magabata tun daga Abdullahi bin Abbas zuwa sauransu sun ce ma uriya iyanan lailatal Isra, abinda aka nuna masa ya gani da idonsa na daga ayoyin Allah masu ban mamaki a ranar a cikin daren Isra'i. Wannan kuma ita ce surar da take magana akan Isra'i, kamar yadda muka ji a farkon sura. A cikin gabatarwar mu wajen farkon wannan sura mun yi bayanin abubuwan mamaki da suka faru tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dawowarsa, da kuma yadda aka samu muhawara tsakanin Waɗanda suka yarda da waɗanda ba su yarda ba suka ce wannan ƙarya ce tsagwaronta. Ba yadda za a yi mutum ku yi bankwana da shi ya tafi ya kwanta, ya fito da safe ku gan shi ba tare da ya yi tafiya ba, gida ya shiga, kuma ya zo ya ce muku shi jiya ya yi tafiya ya tafi wata ƙasa wadda a lokacin idan za a je sai an yi wata guda ake tafiya, sai an yi wata guda ake dawowa, kaga tafiyar wata 2. Sai ce muku shi a cikin daren ya je ya dawo, kuma da ya je bai tsaya a can ba, sun yi tafiya kuma zuwa sama, saman kuma ba sama ta ɗaya ba, ba ta biyu kawai ba, har zuwa ta bakwai. Bayan ta bakwai ɗin ma an wuce, har ya je ya kai ziyara cikin aljanna, har ya je ya ga aljanna, ya ga wuta, kuma har ya je ya gana da Ubangiji ya dawo, kuma gashi da safe kuna magana. Wannan maganar a wurin irin mutane na lokacin da suke auna wahayi da hankalinsu ba za su yadda ba. To shine Allah ya ce wannan abun da muka nuna maka ka gani din, lallai kan ya gani, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga abubuwan mamaki daga ayoyin ubangijinsa mafi girma. To dai zo ya ba da labari, sai Allah ce in ka je ka je ka faɗa, wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama ya ce ƙarya kake yi, kai dai ka san gaskiya kake yi, wanda ya gaskata kama ya san gaskiya kake yi, idan kowa ya ƙaryata kama Ubangijinka ya san gaskiya kake yi, je ka faɗa. To shine Allah ya ce dama mun nuna maka ne fa don mu gwada mutane, saboda a yi tinki a ga waye zai yi imani na gaskiya da gaibu, wane ne kuma wanda dama akwai ɗan shakka a ransa, sai ya zama wannan abun shi zai sa a yi aware, a yi a zaɓa a zaɓa a ga masu imani da gaskiya. Shine ma'anar illa fitnatan linnas, sai dai don mu jarraba mutane, wanda ya ci jarabawa zai yarda, wanda bai ci jarabawa kuma ba zai yarda ba. To shine wa ma ja'alna ru'ya allati arainak, abun ganin idon nan da muka nuna maka ba mu sanya shi haka kawai ba sai da manufa. Manufar ita ce illa fitnatan linnas, don ta zama jarabawa ga mutane. Kun fahimci wannan? An gama da wannan maganar. Sai Allah ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Ita kuma ash-shajarata a nan ita ma mansubun ne alal maf'uliyya, badal ne na ar-ru'ya, domin ar-ru'ya a can mansub ne. Wa ma ja'alna ru'ya, to kuma wa ma ja'alna shajarata al-mal'unata fil Qur'ani kadhalika illa fitnatan linnas. Wannan itaciya la'antacciyar ma ba mu sanya ta ba mu ce ka zo ka ba da labarinta akwai ta, sai dai don ita ma ta zama jarabawa. Don haka abubuwan biyu ne, jarabawa biyu ce. Jarabawar abubuwan da ya ce ya gani a hanyar Isra'i da Mi'raji. Jarabawa ta biyu ita ce ya zo ya ce musu ai a cikin wuta akwai wata bishiya, kuma wannan bishiyar a cikin wuta ta tsira. Kuna fahimta? Kuma ita ce abincin ɗan wuta. To wai zai dada hankalinsa ka ce wai a cikin wuta kuma akwai bishiya? Ana fahimta? To shine Allah ya ce shi ma ya ce in Allah ya ga dama sai ya aje, ai ba duk abin da ke cikin wuta ne aka gaya mana ba, an gaya mana kawai abin da Allah ya ga dama a gaya mana ne. To amma don Allah ce ma hiya illa zikra lil bashar, kawai abin da zai iya zama mana wa'azi aka faɗa. To inda Allah ya ga dama da sai ya ki faɗan labarin a shajaratal mal'una, sai ka je ka gani in za ka shiga. Allah ya raba mu da ita. To sai Allah ya ce ka je ka faɗa, ka ce a cikin wutar jahannaman da za ku shiga ku kafirai akwai wata bishiya a ciki. To wannan abin sai sa suka ƙara kafircewa. Ka san in Allah bai nufe ka da shiriya ba, kamar da muka karanta a baya, sai Allah ya toshe zuciya, kuma sai Allah ya faɗi abin da sai mai imani kaɗai zai yarda, kai kuma haka sai daɗa ƙara sa ka ki yarda, saboda dama Allah baya so ka yarda, dama ba neman ka ake ka yarda ba. Don haka sai a faɗi abin da zai sa in ba mai yarda ba ba zai yarda ba, wanda kuma dama ba mai yarda ba ne zai ƙara ƙin yarda. Ina fata ana fahimta. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da bishiyar nan tsinanniya Wadda take cikin Alƙur'ani. To, ta bishiya ce tsinanniyar nan? Allah bai faɗi sunanta ba. Wannan bishiyar tsinanniya ita ce shajaratu zaqqum, itaciyar zaqqum. Allah ya ce mata almal'una, tsinanniya, saboda dama duk abin da ke cikin wuta ai tsinanne ne. To amma asalin ma'anar almal'una shine kullu ta'amin karihin barrin yusamma mal'unan inda al'arab. Su idan ka ba su abinci mai cutarwa, sai su ce wannan tsinannen abinci ne. Suna yawan tsine ma abinci. Don haka abincin da za su ci ne a cikin wuta kuma, tunda mai cutarwa ce, ba mai amfani ba ce, saboda haka tsinanniya ce. Dama kun saba cewa mummunan abinci tsinanne, to ga wata tsinanniyar bishiya tana jiran ku. Kuna fahimta duka wannan? Shine ma'anar ash-shajaratul mal'unatu fil Qur'an. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani har wuri uku cewa akwai wata bishiya a cikin wuta, sunanta shajaratu zaqqum. Allah ya fara faɗa a cikin suratul Safat, sai a cikin suratul Zukhruf, sai kuma a cikin suratul Waqi'a. Allah ya faɗa a cikin suratul Safat bayan ya yi magana akan muminai da abin da za a ba su, sai Allah ya ce: "Limithli hadha falyamalul amilun." Muminai su yi ƙoƙarin neman abin da aka faɗa ɗin nan. Sai Allah ce: "Adhalika khairun nuzulan shajaratu zaqqum, inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin, innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim, tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun, thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim, thumma inna marji'ahum la ila al-jahim." Allah ya ce abin da aka faɗa na aljanna shi ya fi ne kam, ko kuma a zalika khairun nuzulan, a ce da shi za a yi maka marabta abin cikin aljanna, ko kuma a ce za a marabce ka da itaciyar zakku. Mun karanta a baya abin da za a fara ba wa 'yan aljanna su yi taɓa kalashe da shi a ranar da za a yi liyafar shiga cikin aljanna. Ana shiga cikin aljanna sai an yi reception. Duk wanda ya shigo za a taru, sai a yi reception, a ɗanyi taɓa kalashe kafin kowa ya shiga gidansa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me za a fara ci? Yace abin da za a fara ci hantar wani kifi ne da ke cikin aljanna. Tun tuntunin Allah ya sa kifin ana kiwonsa kafin a iso, shi ne za a taɓa. In aka yi kuma sai suka ce, to me za a fara sha? Sai ce ainan fiha tusamma Salsabila, giya za a kwankwada, za a ɗan lasa a ji yadda take, amma irin ta cikin aljanna. To shine Allah ya ce a maka irin wancan saukar shi ya fi maka, ko kuma a ce abun saukar ka kai kuma shine itaciyar zakku. To kamar mai tambaya ya ce mece ce kuma itaciyar zakku? Sai Allah ce innaha shajara, wata bishiya ce, takhruju fi aslil jahim, a tsakiyar wuta take, a tsakiyar wuta aka tsirar da ita. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Idan ka ga hoton ‘ya'yanta, kai ka ce kan shedan ne. Kuma za ka ci ganyen, kuma ka ci itaciyar, itaciyar kuma a ka ci ‘ya'yan, fruit ɗin kuma in ka ga ‘ya'yan, kai ka ce kan shedan ne. Ya kan shedan yake? Oho, Allah kar ka nuna mana. Fa innahum la akiluna minha. Allah ya ce wallahi sai sun ci. Kuma fa shajara mal'una ce, tsinanniya ce, ba sa so, amma za a ce musu wallahi sai ka ci, kuma wallahi sai ka ci. Famali'una minha albutun, kuma ba kana dan ci kaɗan ka bari ba, sai an sa ka cika cikinka. Fasharibuna alaihi min alhamim, kuma bayan ka ci sai a baka tafasasshen ruwa, sai a ce ka dora a kai. Wannan irin ruwan fa wanda wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum, wanda tsananin zafinsa in mutum ya sha sai ya tsitsinka hanjinsa bayan ya ci itaciyar. Kuma ita itaciyar fa za a ce mutum ya ci, kuma tsananin bala'inta in mutum yana ci ba za ta iya haɗiwuwa ba, kuma sai a ce sai ka ci, kuma sai ka cika cikinka.
To ita ce Allah ya sake ba da labarinta a cikin suratul Zukhruf, a cikin suratul Duha, lalle a cikin suratul Duha. Allah maɗaukakin sarki ya ce, inna shajarataz zaqqum ta'amul athim. Kai ka san bishiyar zaqqum? Allah ya ce abincin mai laifi kenan. Kalmuhul, in ka ga yadda wannan itacen yake, kai ka ce an narka kwalta ne, ya narke, yaghli, wanda yake yadda yake tafasa fil butun, a ce ka ci sai rinka tafasa a cikin cikinka, kamar yadda in an ɗora kwalta aka dafa ta tana tafasa, haka yake da tafasa a ciki. Ka ghalyil hamim, kamar tafasar ruwan zafi, ɓaɓɓaɓɓaɓɓa yana tafasa yana ɓararraka, haka zai riƙa a cikin mutum. Sai Allah ce khudhuhu, ku kama shi, fa'tiluhu ila sawa'il jahim, ku fisge shi ku kai shi tsakiyar jahim inda bishiyar take. Saboda Allah ce innaha takhruju fi aslil jahim. Kafin a bashi sai a ce, saboda mutum ba so ya je ta can, yana so a bar shi a can bakin gaba, shi ba zai je da kansa ba. Sai Allah ce ku cakko shi ku kai shi can inda bishiyar take, saboda sai bala'i yayi bala'i kafin a kai mutum can. Sai Allah ya ce yana cikin ci kuma thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Allah ce ku kwara masa ruwan zafi a kansa, kada ya zama yana ci na cikin ciki, ta waje kuma yana ɗan samun sanyi. Ku kwara masa tafasasshen ruwa a kai, kuma yana cin wannan itaciyar. Bayan a can kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana ci kuma yana shan ruwan zafi zai ɗora a kai. Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Sai Allah ya ce masa zuq, ka gwada ka ɗanɗana ka ji, ka ɗan taɓa kaɗan. Innaka antal azizul karim. Ai kai ne haɗaɗɗen nan ko? Kai ne mai girman nan ko? Kai ne mai darajar nan ko? To ka ɗan gwada darajar ka a nan, ka gwada ajin ka a nan ka ji. Shine zuk, a ce ka ɗanɗana ka ji. Innaka anta, ai kai ne, kai ne, ba ana maka kirari ba, ana zuga ka ba. To yau kai ne, ka tsaya ka ɗana ka ji, ya kai mai daraja. Abinda za a gaya masa kenan, tsananin wulakanci na ƙarshe kenan. A cikin suratul Waqi'a Allah madaukakin sarki ya ce thumma innakum ayyuhad dalluna al-mukaththibun. Ku kuma ina jiran ku, ya ku batattu masu ƙaryatawa, in an ce eh ku ce a'a, in Allah ya faɗa ku ce ba ku yarda ba. Ya ku batattu, la'akiluna min shajarin min zaqqum. Thumma innakum ayyuhad dalluna al-mukaththibun la'akiluna min shajar, za ku ci daga waɗansu itatuwa, min zaqqum, daga zaqqum, famali'una min al-butun, za ku cika cikin ku da shi. Fasharibuna alaihi min alhamim, bayan kun gama za ku ɗora da ruwan zafi. Fasharibuna shurbal him, za ku kwankwada irin yadda raƙumi mai jin kishin ruwa yake shan ruwa, yake kwankwaɗan ruwa, haka za ku kwankwada a dole. Hadha nuzuluhum yawmaddin. Wannan shine reception ɗin yan wuta a ranar kiyama. To waɗannan wurare guda uku da Allah ya faɗa, ai a cikin Alƙur'ani ya ambata. To shine Allah ya ce mun faɗi wannan ne don mu jarrabi masu kafirci, mu ji za su yarda ko ba za su yarda ba. Da aka saukar da wannan ayar ce, sai kafirai suka zo suka ce, a'a, yanzu kuma Abu Muhammadu ya ƙara da cewa wai an ce akwai wuta, kuma wutan nan an tanadar mana ne, kuma a cikin wutan akwai bishiya. Suka ce wannan wani irin tafka da warwara. To in bishiya za ta iya rayuwa a ciki har ta samu inuwa, ta samu daɗi, to ai mu ma za mu samu sauƙi kenan. Dama wutar ta wasa ce. Ko kuma in har akwai bishiya, to ai za ta ba da inuwa, sai mu je gindin bishiyar mu huta. Kuna fahimta? To shine Allah ya ce wa shajaratan, mun faɗi wannan ne dama saboda wannan bishiyar tsinanniya a gaya muku sunanta, saboda a jarrabi waɗanda za su yi imani su yi imani, waɗanda za su kafirta su kafirta. Kun fahimta? Kamar yadda aka ce ka faɗi labarin Isra'inka da Mi'rajinka, wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama kar ya yarda. Allah ce wa nukhawwifuhum, Muna tsoratar da mutane da ayoyinmu, amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira, sai dai wannan tsoratarwar ba abin da take ƙara musu illa utuwan wa tajabburan azima, sai dai kawai tsananin kangarewa da ƙara taurin kai da ƙara nisa a cikin bata. To wannan ayar, kamar yadda muka ji, tana da alaƙa da ayar baya ne. Ai ayar baya Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba biha al awwalun wa atayna thamuda naqata mubsira fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Ayoyi muna aiko su ne don mu tsoratar da mutane. Shi yasa a nan ƙarshe wannan ayar ya ce wa nukhawwifu, muna ci gaba da tsoratar da su, amma baya sa su su ƙara imani illa tughyanan kabira. Kun gane alaƙar? So daga cikin ayoyin da Allah yake faɗa wa mutane don su yi imani shine ya sa annabinsa ya gaya musu abu wanda in ba ilimin gaibi ka yarda da shi ba, ba za ka taɓa yarda ba. Kuma in ba ka miƙa wuya da gaskiyar Allah ba, ba za ka yarda ba. In kana aunawa da kwakwalwarka, hankalinka ba zai taɓa sa ka, saboda hankalinka ya taƙaita, ya yi ƙasƙancin da ba zai iya gano abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ba in ba Allah ne ya ɗora shi a kai ba. To su sai su rinka auna shari'a da hankalinsu, ba za su rinka auna hankalinsu da shari'a ba. Ta yadda idan sun ga an samu bambanci sai su gyara hankalin, saboda hankalin da ya kuskure, ba shari'ar ce ta kuskure ba. Wannan shine ma'anar wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Aya ta gaba ita ce Allah ya ce: "Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam." Ka tuna yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Adamu. Fasajadu, sai suka yi sujada. Wannan fa'un ɗin fa'ut tartib ne ko fa'ut ta'qib, ita ce wadda ana yin umarni ko ana neman abu sai kawai a yi. Usjudu, ku yi sujada, fasajadu, yana gama faɗa kawai sai suka fara sujada, ba tare da tsayawa su tambaya su ce a'a, yaya kuma Adamu daga baya sai suka yi? A'a, yana faɗa kawai sai suka yi. Illa Iblis, sai Iblis shi bai yi ba. Kala, sai tsaya yana cewa: "A asjudu liman khalaqta tina? Ni din ne zan yi sujada ga wanda ka halicce shi a matsayin yumbu, wanda ka halicce shi da laka da ƙasa da taɓo, ni din masa sujada?" Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Iblis ya ce wa Ubangiji, ka ganka, shine ara'aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka ɗaukaka sama da ni, wannan da ka bashi daraja sama da ni, la in akhartani ila yawmil qiyama, na rantse da sunanka, na rantse da ɗaukakarka, in dai har za ka jinkirta mu zuwa ranar tashin kiyama, la ahtanikanna zurriyatahu, ni kuma zan ruguza, zan yi kace-kace da zuriyarsa, illa qalila, sai ɗan kaɗan kawai. Wa idh qulna lil mala'ika, ka tuna lokacin da muka ce, qulna, mun sha faɗa, idan Allah ya ce mun ce, don Allah ya nuna isa ne, ba wai ya ce su ba, yana nufi shi ne. Magana ta ƙasaita ta mulki ba a ce ni, sai a ce mu, saboda nuna isa. Mu ɗin ba yana nufi shi da wani ba ne, shi kaɗansa ne, amma sai a bashi pronoun ɗin mu. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ce inna anzalnahu fi lailatul, mu muka saukar da shi. Shi Allah ne kaɗai ai, amma Allah a gawurtarsa ba sai ce ni na yi ba, sai ce mu muka yi. Wannan uslubi ne na masu mulki. Wa idh qulna, ka tuna kamar yadda muka ce, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, sannan ka tuna kuma lokacin da mu kuma muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku faɗi ku yi sujada wa annabi Adam, takriman wa ihtiraman wa tashrifa, sujada ta girmamawa, sujada ta ladabi, sujada kuma ta yin da'a ga umarni na, ba yin da'a ga shi Adamun ba. Fasajadu, yana yin umarni kawai sai suka fada, sai suka yi sujada. Illa Iblis, sai Iblis shi bai yi ba. Wannan Iblisa Mansubun ne alal istithna. Illa iblisa, sai shi Iblis, shi ya ƙi ya yi sujada. Qala, sai ya tsaya ya ƙi sujada, yana cewa a asjudu liman khalaqta tina, ni zan yi sujada ga abin da ka halitta a matsayin tabo? Wannan tina, wannan mansubun ne ala naz'il khafid, ay a asjudu liman khalaqta min tin, na yi sujada ga abin da ka halicce shi daga tabo, ni kuma ka halicce ni daga wuta. Wannan Allah yana gaya mana ne irin labarin da dama mun jijji shi a baya. Mun yi bayaninsa a Suratul Baqara, mun yi bayaninsa a cikin Suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ne cewa tun farkon halitta, lokacin da ya fara halittar bil adama, ya halicci Annabi Adam, sai halicce shi da ƙasa, kuma sai halicce shi da hannunsa ya halicce shi. Bayan ya gama halittarsa da hannayensa biyu, sai tara mala'iku. Allah ya maɗaukakin sarki sai ya ce da su, fa'iza sawaituhu, idan na gama daidaita shi ya zama irin yadda kuke ganin ɗan adam irin mu ɗin nan, da kawai a dunkule yake a cure, sai Allah ya cura shi, ya sa ido, ya sa kunne, ya sa wa duk irin yadda kake ganin ka kai, haka aka yi Annabi Adam. Kuna fahimta? Allah ya ce fa'iza sawaituhu, idan na gama shi, ya nuna kamar yana yi suna gani ne. Wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na gama hura masa rai, rai wanda nawa ne rai din, ni na halicci rai din kamar yadda shi na halicci gangan jikin, sai na ɗauki ran da na halitta sai na sa masa. Faqa'u lahu sajidan, kuna gani na gama, kawai ku faɗi ku masa sujada. Shikenan sai Allah ya gama, yana gama sai ce da su usjudu li Adam, ku faɗi ku yi sujada wa Adam. Ina fata ana fahimta. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah sai ya faɗa a wani wurin ya ce dukkansu sai suka faɗa suka yi sujada, saboda su mala'iku idan Allah ya umarce su ba sa cewa to ai sujada ta kace, to ai mu bayinka ne ba bayinsa ba, su ba sa irin wannan tambayar. Tunda da Allah ya ce su yi, to su in sun yi ba wa Adamu suka yi ba, sun yi masa ne. Kuna fahimta da kyau? Don haka sai suka ce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan sai suka faɗi sai suka yi sujada, kuma dukkan su ko guda ɗaya, saboda su mala'iku la ya'suna Allah ma amaru bal ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu. Yana yin umarni kawai za su sai suka faɗa sai suka yi sujada. To sai ga Iblis shi nan kafin qala a asjudu liman khalaqta tina, Allah ya gaya mana a cikin Suratul Taha cewa shi ya ƙi yayi sujada. A kafin nan Allah ya gaya mana a cikin Suratul A'raf illa iblisa lam yakun minas sajidin, shi bai yi ba. To da Allah ya ga bai yi ba, me yasa bai yi ba? Yana da wani uzuri ne? A'a, Allah ya gaya mana a Suratul Taha cewa illa iblisa aba, ya ƙi yi ba wai saboda ba zai iya ba ko yana da wani uzuri. Kuna fahimta? Me yasa ya ƙi yi? Sai Allah ya gaya mana a cikin Suratul Baqara illa iblisa aba wastakbara. Ya gaya mana kuma a cikin Suratul Sa'ad cewa illa iblisa stakbara, girman kai ne yasa ya ƙi yi. To bayan ya ƙi yin kuma, kafin a zo nan sai Allah ya tambaye shi, sai ce da shi malaka Allah ta kuna ma'a sajidin a cikin Suratul Hijr, me yasa baka yi ba? Duk da cewa ba ya ce da shi a cikin Suratul Sa'ad ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ma abin da ni na halitta da hannuna? Tunda ni na halitta kuma na ce ka yi, ai abin zai koma gare ni ne. A cikin wata sura cewa yayi ma mana aka an tasjuda id amartuk a cikin Suratul Araf, me yasa baka yi ba bayan ni na sa? Saboda kar Iblis ya samu uzuri ya ce abun saboda Adamu ne, ai saboda Ubangiji ne. In amartuka, ai ni na umarce ka. Kun ga Allah ya gama bashi adalcin fair hearing ko? To shine sai ya ce da shi a asjudu liman khalaqta tina, Nan shine asalin amsar da ta hana shi yayi. Ashe girman kai ne dama. Nan ne yake tabbatar da gaske girman kan ne ya hana shi yayi. Shi yasa sai ya ce, yanzu kana ji zai yiwu in yi sujada ga abin da ka halitta taɓo, abin da ka halitta da ƙasa da laka? Ya ce ai ba zai ba, lam akun li asjuda li bashar, ba zai taɓa yiwa in yi sujada wa mutum ba, ba wanda ya isa ya sa ni in yi sujada wa mutum. Abin da ya sa ba zan yi masa ba, ba kawai don shi mutum ba, khalaqtahu min salsal min hama'in masnun, ai shi ka halicce shi daga abu ne wulakantacce, daga daskararren ƙasa, curarre, baƙin ƙasa, baƙar ƙasa kenan, min hama masnun. Wannan shine abin da zan yi masa sujada? A dinan tabon. Ya ce ha, to ba ni na ce maka ba ka yi? Sai ce a ai ana khairun minhu, to ai na fi shi. Da me ka fi shi? Yace khalaqtani min nar, ni ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin. Ai tun daga nan Iblis ya bani gaba ɗaya bai gane calculation din ba. Ha, in dai haka ne ka ce khalaqtu nafsi, na halicci kaina, amma shi ya sa ka kuma kana ce masa ka halicce ni, shi ka halicce shi, ashe komin nasa ne, kuma kana ja da shi, yana faɗa kana amsawa. Kai ka san ƙarshen ba zai yi kyau ba ai. To haƙurin Ubangijinmu ya wuce duk yadda kake tsammani wallahi. Duk wannan jan da ake ana ta wannan muhawarar, mala'ikun suna ji, amma Allah Ubangiji ya bar shi ana ta yi. Sai ya ce da shi, ni ba zan yi ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, shikenan na tsine maka kuma ka fita. To kafin ya fitan ne, shi kuma saboda ya ji haushi, shi ne faɗi abin da yake ciki ne, ce a ra'aitaka, ka ganka, hada alladhi karramta alayya, wannan da ka wulaƙanta ni saboda shi, la in akhartani ila yawmil qiyamah, na rantse. Wannan rantsewa ba fa da Allah yake fa, law qala fa bi izzatika la ughwiyannahu, shine wannan lamul qasam, na rantse da girman ka. Ya san duk abin da yake yi ba zai yi yayi shi kadai ba, sai Allah ya ba shi. Shi yasa ma sai roki Allah ya ce, to ya Allah, in dai har ka tsine mun, to ina da magana, ina roƙon wata alfarma. Sai Allah ya sake sauraron sai ce, me alfarmar ka? Sai ce, rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Ya Allah, kar ka kashe ni yanzu, ka bar ni, ina da wani plan, wani abu da na tuna. Ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar tashin kiyama kar ka kashe ni. Sai Allah ce, innaka minal munzirin, na baka wannan ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wata rana na lokaci sananne. Allah bai ce zai bashi zuwa ranar da za a yi tashin kiyama ba, saboda in aka je ranar tashin, kafin a je ranar tashin kiyama ai kowa zai mutu. To ila yawmil, zuwa wata rana sananniya ran da kowa zai mutu, kai ma za ka mutu, amma ka je kai ta zama. To shine sai ya gaya wa Allah waɗannan maganganu, sai ce ba damuwa, tun da dai ka ce za ka ban, to na rantse maka ne kuma in ka bar ni sai na batar da su. Ba a kansu ka wulaƙanta ni ba, kuma ka ce har zai yi zuriya, har zai yi wacece, zai yi mutane. To waɗannan zuriyar tasa, la ahtani kanna zurriyatahu, ba zan bar zuriyarsa ba sai na musu kaca kaca. La ahtani kanna, alhanaku, alhanaku shine ka bi abu ɗai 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 sai ka kai ƙarshen sa. An gane ko? Malaman larabci suna cewa, ana cewa hanakal jaradu zar'a, fara ta yi kaca-kaca da tsiro, ta yi ta ci sai da ta kai har ƙarshe. To shine ma'anarsa, ina nufi zan ɗaiɗaita shi, zan cinye su, zan gama da su gaba ɗaya. La'astauliyanna alaihim wa la'astasilannahum bil ihwa'i wal idlal, zan fata-fata da su, in ɓata su, in wargaza musu lissafi, saboda in wuta kace zan je sai sun zo mun shiga tare.
Illa ibadaka minhumul mukhlasin, banda bayinka wa ɗan kaɗan, illa qalila, su ne ɗan kaɗan ɗin nan. Ana fahimta ko? Akwai darussa masu yawa a cikin waɗannan ayoyi. Darasi na farko da za mu ɗauka mu fahimta shine da Allah ya ce wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Allah yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka ji tsoron kowa, ba aiki na saka ba, to kowa yana hannuna kuma komai yana hannuna, ni nake da cikakken control. Shine ma'anar inna rabbaka ahata bin nas, ai inna rabbaka ahata bin nas ilman wa qudratan wa izzan wa qahran. Allah ya fi ƙarfin mutane, Allah yana kewaye da su, ba inda za a gudu a tserewa Allah, kuma ba abin da mutum yake da wani kataɓus face sai yadda Allah ya yi da shi. Saboda haka ka je ka ta yi aiki na kake yi, ni kuma ni nake da control. Haka kar ka ji tsoron kowa wajen isar da saƙona, kar ka ji fargabar komi wajen cika aiki na. Wannan ƙarfafa gwiwa ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai da Allah madaukakin sarki da ya ce wallahu ya'simuka minan nas, bayan ya ce da shi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka je ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. Waɗansu suna masu suna tsoratar da kai, za su kama ka, suna maka barazana, li yukhrijuka, za su kore ka, aw yaqtuluka, za su kashe ka, li yuthbituka, ko za a daure ka, suna taɓa faɗan waɗansu maganganu. Allah ya ce ba abin da suka isa su yi maka. Sun ce za su ɗaure shi, an ɗaure shi. Sun ce za su kashe shi, sun kashe shi. Ashe inna rabbaka ahata bin nas, Allah ya kewaye mutane, komai a hannunsa yake. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana ƙarfafa gwiwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma sai zama ya ƙarfafa maka gwiwa da kake matsayin magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan da'awa zuwa ga hanyar Allah. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka ji tsoron kowa, kana aikin Allah ne. Kuma idan kana cikin yin wannan aikin sai dalili ya sa ka mutu, to ka mutu a cikin kyakkyawar makoma. Dama a mutu akan wannan hanyar yafi akan ka mutu a gidanka akan katifa. Ka mutu akan a gidanka, an jawo ka an je an kai ka cikin kabari, ka je ka samu Allah. Da wanda ya mutu akan hanyar Allah sai ya je samu Allah, wanne ne yafi? Ai gara ka mutu ma akan hanyar Allah. Don haka duk ciki hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, dama ba abin da kake sa ran zai same mu sai dai ɗayan biyu, ko mu je mu mutu akan hanyar ko mu yi nasara. Idan muka yi nasara mun yi nasara, in muka mutu ma mun yi nasara. Shine ma'anar illa ihdal husnayn. Don haka kar ka ji tsoron kowa, kamar yadda Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka kauda kai ga mushrikan nan, ci gaba da yin abin da aka saka. An fahimci ma'anar inna rabbaka ahata bin nas. Fa'ida ta biyu ita ce da Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas, abin da muka nuna maka ka gani da idonka. Waɗansu suka ce saboda an ce ru'ya, sai suka ce an yi Isra'i da Mi'raji ne a cikin mafarki. Amma wannan ai ba yanda za a yi hankali ya ɗauka. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je samu su Abu Jahal da kafiran nan, ya zai ce musu jiya na yi mafarki na je sama, na yi mafarki na je Baitul Maqdis, kuma su tsaya suna musu da shi. Ai ba wanda zai musu, zai ce yanda mafarki ne mun yarda. Saboda haka ba mutum mafarki ba ne, da gaske ne ya yi mafarki ai. Ina fata ana fahimta. Don haka a ru'ya a nan ba ta nufi mafarki. Waɗansu suka fassara wa ma ja'alna ru'ya allati araina, wai mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa Allah zai nuna masa laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Wai shiga Makka ne shine mafarkin da yayi, shine Allah ya gaya masa. Wannan kuma wata jarabawa ce a cikin ta cewa zaka shiga Makka, ai bata zama wani fitnatan linnas ba. Don haka magana dai da tafi dacewa ita ce maganar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a tafiyarsa Isra'i da Mi'raji. Illa fitnatan linnas, sai don jarabawa ga mutane. Wannan yana nuna mana cewa idan Allah ya tashi hukuncinsa ba yana yi ne ba ruwansa. In ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama kar ka karɓa, in ka ki karɓa kai ka cuci kanka. Allah baya lallaba mutane wai dole sai sun karɓa, saboda in ba su karɓa ba ba zai asara komai ba.
Ba kamar mai sai da kaya ne, ya baza kaya, in yamma ta yi ba a saya ba, sai ɗan kashe farashin saboda kar a bar shi ya koma da shi. Ubangiji madaukakin sarki shi ake nema a wurinsa, shi baya nema a wurin kowa. Allahu samad. Kuma Allah yana kiran ku ne ga abin da ku zai muku amfani. Wallahu yad'u ila daris salam. Shi ne yake kiran ku zuwa ku je ku amfana. Allah ba zai amfana ba da wani abu naku. Innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ba za ku taɓa kaiwa yadda za ku iya cutar da ni ba, balle ku cuce ni. Ba za ku taɓa iya yadda za ku amfanar da ni ba, ballantana in nemi wani abu a wurin ku. Ba ku da shi, komai naku nawa ne. Me kuke da shi? To shi yasa Allah ya ce yayi jarabawa ne wa mutane, wanda Allah ya sa zai ci jarabawar sai ya samu, wanda ba zai ci jarabawa ba sai ya faɗi. Ya ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Wannan Allah yana ƙara tsoratar da mu da cewa ashe fa wutar jahannama ta wuce abun wasa. Sannan maganar azaba da Allah zai yi fa ba irin wanda hankali zai ɗauka ba ne. Saboda in ka ce bishiya a cikin wuta, hankali ba zai ɗauka ba. To hankalinka zai ɗauki cewa wa quduhan nasu wal hijara, kai da kanka fa kai ne makamashin wutar. In aka sa mutum a cikin wutar, to kamar kai ne wuta tana ci, sai ka kawo kalanzir sai ka ƙara zubawa. Don haka ɗan adam wannan maikon da ya yi zai ƙara wa wutar ta ƙara ci. Don haka shi ɗin shi ne makamashin, wal hijara da kuma duwatsu. Don haka ba yadda za a yi a ce wuta tana da wai za ka kwatanta ta da hankalin ka ne. Sannan kuma da Allah ya ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, abubuwan da Allah ke faɗa a cikin wutan nan fa da gaske ne. Wai lokacin da mutum yake kangarewa, yake kaiwa irin makura yayi abin da ya ga daman nan, wai mutum baya tuna irin waɗannan abubuwan ne? Wallahi wani lokaci ya kamata idan kana da imani ka rinka jin mamaki. Shi yasa Allah ce wa in ta'ajab fa ajab. In kana jin mamaki, to ga abin da yafi ban mamaki. Qauluhum, shine kafirai in suna magana. Idan kafiri yana wata magana, ko wanda bai yi imani ba yana wata magana da take nuna shakka da kokonto da tababa akan hukuncin Allah da azabarsa, ya kamata ya baka mamaki a matsayin ka na mai hankali. Yanzu Allah da kansa ya ce akwai wuta, kuma a cikin wutar akwai wata bishiya, bishiyar nan tsinanniya ce, kuma ka zauna ka yi wasa ka yadda ka shiga cikin wannan wutar. Allah kare mu, Allah ya tsare mu. Kuma wannan itaciya da har Allah da kansa ya ce mata almal'una, tsinanniya, kaga ko ba mai ci ta sai tsinanne. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Sannan wanda ya nuna mana inda Allah ya kira Alqur'ani da sunansa, fil Qur'an, babban sunan Alqur'ani kenan, duk da sauran sunaye da yake da su, Alfurqan da Azzikr da Alkitab da At-Tanzil. To amma nan Allah ya kira shi da sunansa na Alqur'an. Wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Muna tsoratar da su, amma ba abin da ke kara musu sai kara kangarewa. Da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su sujada wa Adamu. Mu riƙa lura jama'a, idan Allah ya yi umarnin abu, ba a tambayarsa hikima. Idan kai mai biyayya ne, ka yi koyi da mala'iku a nan. Shi yasa Allah yake ba da labarin. Kar ka ji wani hukunci da Allah ya faɗa a Alƙur'ani ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, sai ka tsaya kana ƙoƙarin aunawa, to me yasa za a ce kaza? Does it make sense? It doesn't need to make sense. In bai nuna maka kai ka gane yana da sense ba, sense ɗinka ne bai gama cika ba. Sannan ko kai baka yarda ba, in a yau kana ce it doesn't make sense, ya yi shekara 1500 waɗansu sun gane kuma su sun fi ka sense. Ya kamata kai kawai ka bi maha.
Dai Allah ya ce kawai ka bi ne. Allah idan ya yi hukunci ba a tsayawa ana ce. Yanzu mala'iku, ina so ku auna ne a kwakwalwarku, shi yasa suka yi daraja ba. Allah ya halicci Annabi Adam suna gani, sun riga shi, sannan suna gani a halitta da sauransu sun fi shi, sannan sun daɗe suna hidima. Su da kansu ba suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu ne masu tasbihi, mu ne masu tsarkake ka. Kuma yau a gaban su Allah ya halicci wani, kuma Allah ya ce da shi, ya ce da su zai ba shi ƙasa. Suna gani aka halicci duniya, sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan ne zan ba shi ƙasa. Suna gani ba, su kawai yan aike ne, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah ya gama aikinsa duka, kuma aka fara yin sa a gaban su aka gama. Bayan an gama, kafin a bashi ƙasar, sai Allah ya ce da su su yi masa sujada. Kawai sai suka fada suka yi sujada. Wani fa haka ake bin Allah ba. Yanzu duk hankalinka da wayewarka da sanin duniya zaka kai mala'iku wanda aka yi duniya a kan idonsu? Duk yadda ka san duniya ba, kai ɗan duniya ne, ƙarshen ka kai ɗanta ne, su kuma ma sai dai a ce iyayenka, saboda a gabansu aka yi ta, amma sun miƙa wuya saboda Allah abun tsoro ne. Shi yasa Allah yana ce ku yi fa, kawai sai suka yi fa'u ta'qib. Yana ce su yi sujada, kawai sai suka faɗi suka yi sujada. Su ba ruwansu da su tsaya su ce to yaya kuma zaka ce mu ba za a ba mu ba? Kuma Allah ya ce inni a'lamu ma la, na sani abin da ku ba ku sani ba. Kuma bai ce ya fasa ba, bai ce ku yi ni kuma zan raba ku za a ba ku kaza ba, abin da ya ce kawai haka ake yi. Kai ɗan ƙarami da kai ɗan ƙaramin alhaki, me yasa Allah zai ce ka yi kuma ka tsaya kana ta ba? Rashin gane haƙiƙanin girman Allah ya sa haka. Idan mala'ika zai risina, Allah ya ce yayi kaza yayi. Yanzu Allah fa ya ce su yi sujada wa bawansa ne irinsu. Kai kuma Allah bai ce ka yi sujada wa bawansa ba. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ce kai kai wa ubangijin ne. Amma wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. In an ce su yi kuma sai su ki. Kana tsammani za ku sha da lafiya? Allah ya kyauta. Darasin da za mu ɗauka a nan na gaba shine da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku su yi sujada, sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai Iblis. Ashe duk wani matsiyaci akwai ubangidansa. Ashe akwai asalin inda tsiya ta fara. In kana ji kai jan wuya ne a tsiya, to wallahi ga ubangidanka. Shi ba a tsakiyar mala'iku yake ba. Kai! Wannan al'amarin na Iblis dole ya baka mamaki wallahi. A yi duk wannan abun yana ganin abubuwan mamaki fa irin na Allah, kuma ya san waye Allah, ba wanda san shi ba. Amma wallahi sai ya ƙi. Kun san abin da ya sa ya ƙi? Shine abin da zai zamo mana babbar matashiya ta darasin gobe insha Allah. Me yasa Iblis ya yi wannan taurin kan? Sannan da ya ce wa Ubangiji a ra'aitaka, yaya aka kare shi? Kuma Allah me ya ce da shi? Duk da cewa Ubangiji fa saboda girmansa, annabawa da suka gane darajarsa ba sa ce masa ka. Lokacin da Allah ya tambayi Annabi Musa ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, sai ce qala hum ula'i ala athari, bai ce hum ula'ika ba, saboda ula'ika, kuna fahimta? Ga tsananin girmama Allah ne fa, tunda yana magana da Allah ne direct, amma bai iya cewa Allah, tunda Allah yana faɗa ne yana amsawa. Ya tambaye shi ne, ina ka bar mutanenka da nace ka zo da su, yaya kai gaggawa ka taho babu su? Sai ce da shi hum ula'i ala athari, suna zuwa ai, suna hanya suna biyowa. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, Ni na yi gaggawa zuwa gare ka ne don nemi yardarka. Sai kasa cewa Allah hum ula'ika, sai ce hum ula'i. Malamai suka ce wata latifa a nan a ɓoye ita ce tsananin ladabi ne. Duk Ƙur'ani shi kaɗai ne inda aka yi irin wannan, saboda magana ce direct da Ubangiji. Shi yasa Ubangiji ya ga ya fi ƙarfin ya ce da shi ula'ika, sai ce da shi hum ula'i. To amma shi kuma Iblis ciya yayi wa Ubangiji fa, a ra'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akharta. Hawa aji ubangidan wasu. Allah Ubangiji ka datar da mu da imani da aiki na gari. Allah ka ba mu zukata masu risinawa zuwa gare ka. Allah Ubangiji ka sa mu zama masu ji, masu bi, masu aiki, masu neman yarda. Allah ka yarda da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.